Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kankana, akwai wasu ma'aurata guda biyu, Mama Kande da kuma Baba Inuwa. Mama Kande da kuma Baba Inuwa sun kasance masoyan juna ne tun lokacin ƙuruciyarsu, har ya kasance yanzu sun girma har sun tsufa, amma suna tare cike da ƙaunar junansu da kuma tausayawa junansu. Mama Kande da kuma Baba Inuwa sun kasance ba su da yara guda da yawa, yaronsu guda ɗaya ne mai suna Sadiq. A halin yanzu Sadiq ya kammala karatun shi, yana aiki ne a ƙasar waje. Hakan ya sa kullum Mama Kande da kuma Baba Inuwa suke yin tunanin ta yaya za a yi su sami yarinya ɗiyar masu kuɗi wacce za su aura wa Sadiq, don ba sa so kwata-kwata Sadiq ya auro musu ɗiyar talakawa. Sun fi son ɗiyar masu kuɗi, wacce duk abin da Sadiq ya kashe mata, to za ta mayar musu da fiye da abin da Sadiq ɗin ya kashe. Amma ba ya auro musu ɗiyar talakawa ba, wacce sai dai su su yi mata hidima, amma ita ba za ta hadinta musu ba. A lokacin da Mama Kande take yi wa Baba Inuwa wannan bayanin, sai Baba Inuwa yake cewa da ita, "Ƙwarai kuwa Kande, kin yi tunani, hakan abu ne mai kyau, za mu haɗa Sadiq da shi." Sai Mama Kande ta ce, "Kada ka damu, akwai wata yarinya ‘yar ƙawata, ina tunanin ita zan haɗa ta da shi. Yarinyar kyakkyawa ce sosai, sannan mahaifinta yana da tarin dukiya. Na san tabbas ta dace da Sadiq, sannan za su kashe kuɗi a auren sosai, ba za su kunyata mu ba." Sai Baba Inuwa ya ce da Baba Kande, "Shi kenan Kande, to Allah ya nuna mana." Bayan wasu ‘yan kwanaki sai ya kasance Sadiq ya dawo daga tafiyar da ya yi. Amma kwatsam maimakon iyayen nasa su gan shi shi kaɗai, sai suka gan shi da wata kyakkyawar yarinya mai suna Fatima. Sai ya kasance Sadiq ya gabatar musu da Fatima a matsayin wacce zai aura. Sai ya kasance Mama Kande da kuma Baba Inuwa sun yi mamaki yanda Sadiq maimakon ya zo shi kaɗai, da ya tashi sai ya zo musu da wata yarinya. Daga ganin yarinyar ka san kwata-kwata ba ɗiyar masu kuɗi ba ce, don ko kayan da yake jikinta ma babu alamar arziki a tare da su. Hakan ya sa kwata-kwata ba su ji daɗi ba, suka kalli ɗan nasu da mamaki suke cewa da shi, "Yanzu kai ka dawo daga ƙasar waje, maimakon ka dawo mu fara ganin ka, amma sai ka wuce sai dai mu ganka tare da wata yarinya. To bari ka ji in gaya maka, kwata-kwata ba zan taɓa lamunta ka auro mana ɗiyar talakawa ba. Idan auren kake so, akwai 'yar gidan ƙawata, sai ka je ka ganta, yarinyar tana da kyau sosai, na tabbata za ku daidaita." Sai ya kasance Sadiq ya ce da mahaifiyarsa, "Ki yi haƙuri mama, amma Fatima ita ce zaɓina. Ba zan iya auren kowace mace ba idan ba Fatima ba. Kada ma ki ɓata lokacinki, don gaskiya babu inda za ni. Na riga na gaya muku, na gama zaɓen matar aure." Da yake iyayen nashi sun riga sun sangarta shi tun lokacin ƙuruciyarsa, duk abin da Sadiq ya nuna musu yana so, ba sa yi masa musu. Hakan ya sa suka amince ya auri Fatima ba don ransu ya so ba. Bayan dawowar Fatima gidan, sai ya kasance Sadiq zai koma aikinsa. Sai ya kasance Sadiq ya koma wajen aikinsa. Sai ya kasance Mama Kande tana nuna wa Fatima tsana mai tsananin gaske. Sai ya kasance tana ba ta aiki mai wahala. Kullum Fatima ita ce take share gidan nan gabaki ɗayansa, sannan ita ce take girka musu abinci. Kullum sai ta zo ta samu Mama Kande a zaune a kan kujera tana sheƙa mulki. Sai ta tambaye ta, "Mama, me kike so a dafa miki?" Ya kasance Kande kwata-kwata ba ta da tausayi, sannan ba ta da imani. Ba ta taɓa gaya wa Fatima girki mai sauƙi wanda za ta yi shi ba tare da ta sha wahala ba. Sai Mama Kande ta ce da ita, Ki je ki ɗebi gero, ki surfa shi, sannan kada ki surfa da blender, da turmi nake so. Bayan kin surfa shi, ki daka shi yayi luƙui, ki dama min kunu, sannan ki daka min sakwara ta yi laushi. Idan har na ji doyan nan ba ta yi laushi ba, to tabbas ki sani ranki sai ya yi mummunan ɓaci. Dan ba zai yiwu a auro ki ki zo kina ɓata min rai a aikin banza ba. Sai Fatima ta ce da ita, shi kenan mama, in Allah ya yarda, za ki ji laushin da doyar za ta yi. Bari na je na fara. Sai Mama Kande ta ce da ita, shi kenan, maza tashi. Sai Fatima ta tashi ta shiga kicin, ta ɗauko doya ta feraye, ta dafa ta. Bayan doyar ta ta dahu, ta kirɓa ta yanda ya kamata. Ta haɗa wa Mama Kande wannan sakwarar kamar yadda ta buƙata. Sannan ta daka gero, ta dama mata kunu mai daɗi da ɗumi, ta kai mata. Bayan Mama Kande ta ci wannan abincin ta ƙoshi, ita da kanta ta tabbatar da cewar Fatima ƙwararriya ce gurin girki. Amma sai dai kasancewar ta ɗiyar talakawa, hakan ya sa kwata-kwata Mama Kande bata bata guri a zuciyarta ba. Bayan Mama Kande ta cinye wannan abincin, sai ta kirawo Fatima. Ke Fatima, maza zo ki kwashe waɗannan kayan ki je ki wanke su. Na gaya miki ba na son ƙazanta. Sai Fatima tana cikin cin abinci, haka nan ta taso, ta zo ta kwashe waɗannan kwanukan na Mama Kande, sai da ta wanke su tas, sannan ta koma cin abincin nata. Duk ya yi sanyi ya bushe, amma babu yanda ta iya. Haka nan gabaki ɗayansu ta wanke su. Sai ya kasance Mama Kande ta shiga damuwa, ganin cewar duk yanda take azabtar da Fatima, amma tana zaune a gidan, sannan tana matuƙar kyautata mata. Ita kuma ta riga ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta taɓa rayuwa da yarinyar talakawa ba. Hakan ya sa ta ƙwala wa Fatima kira. Ke Fatima, Fati, zo nan! Sai Fatima ta zo da saurinta, sai ta ce da ita, gani mama. Sai ya kasance Kande ta ce da ita, wai me yasa kika yi min wanki ran nan duk ba su fita ba, duk sun fara koɗewa. To abin da zan gaya miki daga yau shine, kar ki ƙara yin amfani da injin wanki wajen wanke min kaya. Duk ya koɗar min da kaya, ko don biki san tsadarsu ba, biki san darajarsu ba. Ko da yake ta ina ma za ki sani, tunda iyayenki ba su taɓa sa makamancin irin waɗannan kayan ba. Ai ba za ki san darajarsu ba. Saboda haka daga yau sai yau, ki riƙa wanke min kaya da hannunki sannan ki goge. Sannan kuma abu na biyu, kar da ki ƙara yin amfani da fanka a cikin gidan nan, wai don ki sha iska. Na siyo miki mafici, ga shi nan ki ɗauka. Ki rinƙa yin fifita da mafici, kar in ƙara ganin fanka kin kunna ta, ko kuma in ga kin kunna fitila a cikin ɗakin ki, ko in ga kin kunna TV da sunan kina kallo. Bari ki ji in gaya miki, bauta kika zo yi gidan nan, ba wai jin daɗi ba. Matuƙar ba za ki rabu da yarona ba, to ba za ki taɓa jin daɗi a rayuwarki ba. Sai Fatima ta ce da ita, shi kenan mama, duk yanda kika ce haka za a yi, ba don ranta ya so ba. Hakan kuwa aka yi. Sai ya kasance kullum Fatima ba ta kunna fanka, kwana take yi tana. Sai ya kasance Mama Kande tana siyo kaji da kuma kayan daɗi, ta ba wa Fatima ta ce ta dafa mata. Amma fa Fatima ba ta isa ta ɗanɗana ko da ɗaya daga ciki. Kullum sai dai Fatima ta ci shinkafa da mai da yaji. Yajin ma ba wani isasshe ba, sai dai ta barbaɗa ƙuli-ƙuli da magi a kan shinkafa ta ci. Ana cikin haka ne sai wata rana mahaifiyar Fatima ta kawo mata ziyara. Sai ta taho mata da ‘yan kayan marmari, ayaba, lemo, aful da dai sauran kayan marmari. Ko da ta kawo, sai ta ga yarinyar tata duk ta bi ta lalace, ta ƙanjame. Sai take tambayar yarinyar tata, haba Fatima, me yake damunki haka? Duk kin yi baƙi, kin munance, kin lalace, duk kayan jikinki ya yayyage. Saboda haka, ga 10,000, ki samu ki sai kaya, ki riƙa ɗan canjawa, sannan kuma ki riƙa cin abin da zai gina miki jiki.
Ke kina so mijin naki ya dawo ya ganki a haka? Ai kin san ba zai ji daɗin ganinki a haka ba. Sai Fatima ta karɓi kuɗin ta yi wa mahaifiyar tata godiya, ba tare da ta gaya mata halin da take ciki ba. Bayan ta raka mahaifiyar tata ta tafi gida ne, sai ya kasance 'yan kayan marmarin da aka kawo mata, Mama Kande ta ƙwace ta hana ta ɗanɗana koda guda ɗaya daga ciki. Washe gari kwa da safe, bayan Fatima ta ji mai tallan kayan sawa zai wuce, sai ta kirawo shi domin ta sai ‘yar atamfa da kuma hijabi. Nan da nan Mama Kande ta fito ta hana ta siye, sannan ta ƙwace kuɗin na hannunta. Bayan Fatima ta koma gida tana ta faman tunani, sai tsabar baƙin ciki da ƙunci suka sa ta faɗi ƙasa. Hakan ya sa ta kasa ɗaga koda ɗan yatsanta. Sai Mama Kande ta zo ta ɗauke ta, ta ɗora ta a kan gado, sai ta kira mata likita. Bayan likita ya zo ya duba ta, sai ya tabbatar musu da cewar ya kamata su je babban asibiti, domin jininta ya hau, sannan kuma ba ta iya motsa koda jikinta. Sai Mama Kande ta yi wa likitan nan godiya, sai ya yi tafiyarsa. Sai Mama Kande ta tsaya tana tunani. Yanzu idan ta kai ta babban asibiti, to sai sun kashe maƙudan kuɗaɗe. Da kuɗin da za su kashe, ita da take so ɗanta ya auri wacce za ta tara kuɗi, yanzu kuma za ta fitar da dukiya ta kashe mata a aikin banza? Gaskiya ba za ta kai ta asibiti ba. Sai ya kasance Mama Kande ta rinƙa ɗan girka mata ɗan abincina masu gina jiki, da zummar wai ko za su sa ta samu sauƙi. Amma kullum jiya yau, sai ya kasance kullum jikin Fatima ƙara ci gaba da ciwo yake yi. Ana cikin haka ne sai ga mijinta nan Sadiq ya dawo. Aiko da ya ganta a haka, sai ya zauna yana yi wa iyayen nashi faɗa. Sai yake cewa da su, "Haba mama, haba baba, ku ji tsoron Allah. Idan ni ne a wannan halin ya za ku ji? To bari ku ji in gaya muku. Matuƙar kuka bari wani abin ya samu Fatima ko ta rasa rayuwarta, to ku tabbatar da cewar ni ma za ku iya rasa ni, domin Fatima ita ce rayuwata." Bayan ya gama gaya musu ne sai jikinsu ya yi mugun sanyi. Ya ɗauki matarsa ko ya kai ta asibiti, aka ba ta kulawa ta musamman, sai ta fara jin sauƙi. Sai ya kasance Mama Kande ta yi nadama sosai, sai ta dawo asibiti ta ci gaba da kula da Fatima. Har Fatima ta warke aka sallame ta daga asibiti. Bayan Fatima ta dawo gida, sai suka rayu cikin farin ciki da ita da mijinta da kuma mahaifiyar mijinta da mahaifin mijinta. Suka rayu cikin farin ciki da kuma jin daɗi. Sai ya kasance Sadiq zai koma aiki, sai ya ce da iyayen nasa, a wannan karon kan da matarsa zai tafi, domin an gama mata duk wani shirye-shiryen tafiyar. Hakan ko aka yi, sai ya kasance da Sadiq da matarsa sun tafi gurin aikinsa tare. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Darasi a labarin shi ne, duk wanda ya yi haƙuri, to tabbas zai ga nasara a gaba. Sannan kuma dukkanin wani mahaƙurci, to tabbas mawadaci ne wata rana. Sannan duk wata wahala idan ta wuce mutum zai ji tamkar bai ji ta ba a baya. Ku taimaka ku yi mana like, ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.